Ga wanda suke fama da matsalolin gashi ko kuma suke so gashin su ya ƙara yawa, la'alla kina so gashin ki ya ƙara baƙi, kina so gashin ki ya ƙara yawa, kina so gashin ki ya daina kakkarewa, ko kuma kai ne kake so gashi ko na gemu ko saje ko na kai kake so ya ƙara yawa, ya ƙara baƙi, ya ƙara sheƙi, to za ku iya amfani da habbati sauda. Man habbati sauda kenan nake nufi. Idan kuka samu habbati sauda ɗinku mai kyau, za ku iya amfani da shi shi kaɗai, za ku iya haɗa shi da carrier oil ko kuma wasu oil ɗin haka daban kamar zogale ko man kwakwa ko man riɗi ko man kanumfari ko man darbejiya da dai sauransu dai, ga su nan da yawa. To amma ba ku same shi ba, da iya shi kaɗai man habbati sauda za ku iya maganin matsalolin gashi. Yanda ake shi ne za a na shafa wannan mai na habbati sauda, amma aƙalla ana so idan aka shafa shi aƙalla a bar shi kamar awa 3 kafin a wanke shi. Ma'ana ya kama jiki kenan, inda aka shafa ya zama ya ratsa gurin sosai kenan. Aƙalla za a bar shi kamar awa 3 kafin a wanke. Za ka iya in kai wanka ka ɗan shashafa habbati sauda duk inda gashi yake a jikinka inda kake so, ko kuma in kika yi wanka ko in zaki fita ko kuma in zaki kwanta bacci, sai mutum ya shafa man habbati sauda. To in Allah da in dai mutum yana shafa wannan shin da shi dama yawanci waɗannan magungunan za ku ga ana so mutum ya amfani da su ne daga kamar sati 1 zuwa sati 2 domin ya fara samun fa'ida akan wannan abin da aka faɗa yadda ya kamata. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku tura 'yan uwa domin su amfana. Mun gode.